Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutumin da Allah ya bashi dukiya baya ba da zakar dukiyarsa, ran tashin kiyama dukiyar tasa za a ɗauke ta a maida shi wani kumurcin maciji mai farin kai mai zanen baki a kan idansa. Masana suka ce idan ka ga maciji kan shi yana yin fari yana yin haske, rate of guban jikin shi karuwa yake, iya ƙarfin gubarsa iya yadda kanshi zai na yin haske. To Allah zai kawo masa wani maciji mai farin kai mai baƙin zane a fuska a kan idansa. Wannan macijin zai ɗaure masa wuyansa tam a filin ƙiyama. Macijin fa zai ɗaure maka wuyanka, sannan macijin sai ya kama gefen bakinka nan hagu da damanka, ya saka haƙwaransa ya kama kamar ƙugiya ko kamar wani ganjar, mun san ganjar ai, ya ma hook da shi. Ga haƙwaran macijin, ga dafin macijin, ga ya ɗaure ma wuya, ga ya riƙe maka baki. Sai macijin yana ce ana kan zuka ana maluka, sai ce ni ne dukiyar da ka taskace, ni ne arzikinka. Kuma haka zai dinga azabtar da kai saboda kuɗinka ne. Annabi sai karanta wadda suke yin ruwa da abin da Ubangiji ya ba su na falala, kada su yi tsammanin alkai ne gare su, wannan abin shari ne gare su. Ran tashin kiyama za a ɗaure musu wuyayensu da dukiyar da suka yi ruwa ta a gidan duniya ran tashin kiyama. Allah sai ya ci to walillahi, ga Allah ne kadai mirathu samawati wal ard, gaji abin da yake cikin sammai da ƙasai. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah gwani ne mai baku labarin abin da kuke aikatawa. Ni ba na ganin hankalin mai kun da yake tarawa yaran shi kuɗi bai san Allah ba ne. In za ka tsaya kana cewa wai bari ka tara kuɗi don yaranka, wallahi baka san Allah ba ne. Ka manta da hadisin manzon Allah da yake cewa duk lokacin da mutum ya kai wata 4 a cikin mahaifiyarsa, za a turo mala'ika fa yumaru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi. Arzikinsa tun yana ciki an riga an rubuta masa. Ina ruwanka da tara mai arziki? Kai ka rayu iya abin da Allah ya tsaga rabon shi ne zai samu a jikinka, za ka mutu ya gaji. Amma dabbanci ne ka ce wai ka saci kuɗin gwamnati don yaran ka su yi talauci. Na samu da ba lallai na samu ba. Dabbanci ne ka dinga tunanin cewa wai bari ka tara yaran ka idan ka su yi talauci. Na rantse da zatin Allah, idan Allah ya yi talakawa sai ka mutu a raba kowa a bashi nashi, wallahi kuɗin ko tashi ba zai kowa siya tsiyaci. Nawa a nan muka san mutanen da suka mutu da dukiya da arziki, sound masu kuɗi ne, yaran sun tsiyace. Nawa? Nawa? Akwai yaron da aka nuna min shi, wallahi bai shekara 2 ba yanzu ina ga baban shi ya mutu, an raba gado, an bashi kusan miliyan 7 ko miliyan 8. Yana tafiya har da convoy yake yawo abokanansa. Baban shi ya mutu, an bashi gado miliyan 6 ko miliyan 7. Eh, yana tafiya da abokanai a gefe, ya siya musu wanne, ya siya musu wanne. Ce Allah sarki, ya hankali dai, ya yi investment, ya nemi sana'a. Abin da zai baka mamaki, satin da ya wuce ko wancan satin kawai sai na gashi na jan napep. Na ma hau napep ɗinsa, tsohon napep hayaƙi take yi. Ina kuɗin? Ya ƙare ko bai ƙare ba? Ya ƙare. Da ka tara mai da za ka yi, idan Ubangiji ya sai ya sha wahala, sai ya sha. Marigayi Albani yake cewa yadda Allah zai nuna maka cewa kowa da arzikinsa yake zuwa, uba za a masa haihuwa, hannun rigan shi a fashe, wandon shi a fashe, takalminsa ya huje. Idan uwar yaron, matar shi ta haifi yaro, ranan suna a take sai ga mata sun tara yaran kaya kala 200. Baban shi kuma kala uku yake yawo da shi, kala uku ma da sun koɗe, takalmin shi har ya huje. Dan shi an tara masa kala nawa? Kowa da arzikin sai yake rayuwa kenan. Shi wannan yaron Allah ya ran bakwai zai samu kaya kala nawa? Ba ya zuwa ya kamata a tausayi a bashi kaya sa shi ko babansa? An ba baban? A'a. Kenan kaga arzikin yaron yana tare da shi. Maman da yaro take ba wa yaro, Allah ne yake tsarowa, arzikinsa ne wannan maman, baka saka can farin ba. Da haka yadda kaga maman yaro arzikin yaro ne, Allah ya sa uwar shi sai ta bashi, wallahi haka babun dukiyar sama. Baba zai rayu bayi da kona da ƙire yake ce Allah ya tara ɗan shi ya zama bala'in mai arziki. Haka ne? Ya baba zai zama bala'in mai arziki, Ɗan shi kuma duk yadda baban zai siya arziki, duk inda ya sa yaron kuɗin su ya rushe. Har da ƙarshe gaje ce kai alama baka da ƙashin kasuwa, je ka fara aikin ƙwadago. Haka Allah ya ga dama. Ai mutum bai iya azurta mutum, Allah ne yake azurta mutum. Duk yadda ka so mutum ba zai arziki ba, wallahi alazim sai Allah ya so. Ko ka sa shi a ciki, wallahi yadda ka san mayi haka za ka tsoma shi, haka za ka ciro shi a bushe. Maganan Allah fa muke yi. Me sai ka tara mutum kuɗi, ka cire zakkar dukiyarka, ka bar Allah da sauran. Abdullahi abin Umar ibn Abdul Aziz.